مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka wanda muka matake ma Allah, kasance tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala abin ƙauna. ‘Yan uwa musulmi, mu yi bayani akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala, muka fara dalla dalla, mu yi magana akan sunan Allah, wato lafazin Allah, muka yi magana akan Ar-Rahman Ar-Rahim. A yau insha Allah tare da mu za mu yi magana akan Al-Maliku ko kuma Al-Maliku ko kuma Al-Maliku. Duka waɗannan guda uku sunayen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Maliku, Al-Maliku ko kuma Al-Maliku. Shi yasa idan makaranta a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala muke cewa Malik Yawmiddin a wata ruwaya kenan, ko kuma ce Malik Yawmiddin a ruwayan Hafsu. Yan uwa musulmi, abin da ake nufi da wannan sunan Allah subhanahu wa ta'ala Malik ko kuma Al-Maliku shine wato Allah subhanahu wa ta'ala shine ya mallaki dukkan komai, kuma shi ke da iko ya yi tasarrufi akan dukkan komai. Shine ya ga dama zai daga, in ya ga dama zai saukar, in ya ga dama zai rayar, in ya ga dama zai kashe subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne zai iya haka. In ya ga dama subhanahu wa ta'ala ya azurta, in ya ga dama ya taulata subhanahu wa ta'ala. Allah ke cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya bayyana a cikin littafinsa wato Allah subhanahu wa ta'ala shine sarkin sarakuna. Allah shine ya mallaki dukan komai, yake ba da mulki ga wanda ya so, yake kwacewa kuma ga wanda ya so. Allah ke ɗaukaka wanda ya so kuma ya kaskantar da wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Kuma la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya sai tambaye shi me yasa kai kaza, shi yake tambayar mutane me yasa suka yi kaza, amma Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya sai tambaye shi akan abin da ya aikata. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala abin da ake nufi da wannan suna wato shine Allah subhanahu wa ta'ala shine ya mallaki komai, shine mallakin komai duniya da lahira, shine kuma ke da ikon ya tasarrufi akan dukkan komai. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so yin wani abu a cikin halittansa kawai na cewa kun ne kasance, sai wannan abu ya kasance ba tare da bata lokaci ba. Allah subhanahu wa ta'ala kawai zai zantar da wannan al'amarin da ya so subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, idan mutum ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin dukkan komai, wani irin fa'ida ne wannan abubuwan za su mishi? Me zai samu fa'ida kawai dan ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya mallaki komai? Yan uwa musulmi, ya kamata mu tambaye kanmu, mun san Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin komai, to wani amfani za mu samu akan wannan sani da muka yi, wani aiki za mu yi, wani amfani za mu samu yan uwa musulmi? Da farko idan mutum ya san wannan sunan, ya san cewa daga cikin sunayen Allah akwai Almaliku, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine sarkin sarakuna. Idan mutum ya san wannan, to haƙiƙa zai san cewa babu wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya cancanci a nema komai a wajen shi sai Allah subhanahu wa ta'ala, saboda komai na Allah ne. Idan ka so ka roƙi wani abu sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan za ka roƙi wani abu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka nemi taimako ka nemi taimako daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ke da komai, shi ke azurtawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa subhanahu wa ta'ala. Mun karanta ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Abu na biyu, yan uwa musulmi, mutum zai gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala fa'alun lima yurid. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana yin abin da ya so ne, saboda duka nashi ne. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama shi yake yi. Shi zama kai bayani inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Saboda idan muka san Allah subhanahu wa ta'ala shi ya mallaki komai, yan uwa musulmi, Ya kamata mu gane cewa to komai na Allah ne, shi ya mallake su. Ya kamata mu yi tawadu'u, mu kaskantar da kai a gaban Allah subhanahu wata'ala, domin Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu daga cikin ni'imominsa, daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya mallake su. Yan uwa musulmi, za mu kawo wasu amsila, wasu misaloli ko kuma wasu misalai da za su nuna mana yadda Allah subhanahu wata'ala ya mallaki duniya, yadda Allah subhanahu wata'ala ya mallaki komai da komai. Misali, Annabi Ibrahim alaihi salam, mun karanta a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wataala ya ba da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya mana bayani cewa Annabi Ibrahim alaihi salam mutanen zamaninsa sun kasance suna bauta ma gumaka. Ya zo yana musu wa'azi, Annabi Ibrahim alaihi salam yana musu wa'azi domin su bauta ma Allah subhanahu wataala. Suka yi sana suna bauta ma gumaka. Wata ran sun tafi bautan su, Annabi Ibrahim ya ɗauko gatari ya sassara waɗannan gumaka. Suka rasa wanda ya sara wannan gumaka. Da ƙarshe da su gane cewa Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya kassara, ya karya wannan gumaka. Me suka yi? Sai suka koma gefe suka yi shawara, suka yi mitin cewa me ya kamata a mishi. Suka ce a ƙona shi kawai. Aka yi shawara, aka haƙa babban rami, aka daɗe ana haƙa rami domin a ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Da aka zo aka jefa shi a cikin wannan wutan, aka sa wuta mai matsayi mai girma sosai, aka tara wuta yana ce, aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a cikin wannan wutan. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya yi? Yan uwa musulmi, ku duba rahaman Allah, ku duba mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ce muka ce ma wannan wutan ki kasance sanyi da salama akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. Allah ce sun so su mishi kaidi, sun so su cutar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su ne kaskantattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirantar da shi daga wannan wutan. Yan uwa musulmi, idan ba Allah subhanahu wa ta'ala da ya mallaki wannan wutan ba, waye sai tsaye da wannan wutan? Wuta ne mai girma suka tara domin su kona Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, suna ganin cewa ya rusa ainihin gumakansu da suke bauta ma. Daga ciki, yan uwa musulmi, misali na biyu da za mu kawo shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya da ashabu sabt. Ya zo a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba tarihin wasu mutane, su ne ashabu sabt. Su waɗannan mutanen Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu su daina yin farauta ranar Asabar, su daina yin farautan kifi ranar Asabar, su daina zuwa su suna kama kifaye ranar Asabar. Amma sai suna wasa da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, suna wasa da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, sai suka kasance suna sanya ainihin abubuwan kama kifayen su ranar Juma'a da yamma, su kama kifaye ran Asabar, ranar Lahadi sai su zo su kwashe waɗannan kifayen. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya musu? Allah ce faqulna lahum kunu qiratan khasi'in. Allah ya mai da su ainihin qirada, Allah ya mai da su gaba ɗaya suka zama birai. Allah ya canja halittunsu a take, Allah ya juya zukatansu, Allah ya juya ainihin dukkan halittunsu ya koma halittun ainihin birai. Kai wa musulmi, wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wataala shine mamallakin dukkan komai. So haka ya kamata mutum ya kasance yana jin sunan Allah subhanahu wataala, yana tunawa da ma'anonin sunan Allah subhanahu wataala. Idan Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya halaka ka a inda kake zaune. Allah subhanahu wataala shi ya mallaki dukkan komai, Allah kuma shi ke da hikima, shi ke da dabara, shi ke da ƙarfin yin hakan, 'yan uwa musulmi. Saboda haka 'yan uwa musulmi, malamai sun yi bayani cewa a cikin abubuwan da ya kamata mutane su kula da shi, manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa bai halatta wani daga cikin mutane a sanya mishi suna Malikul Muluk, sarkin sarakuna, a ce wannan sarkin sarakuna, a'a, bai halatta ba, saboda Allah subhanahu wataala shine sarkin sarakuna. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ranar tashi alkiyama, limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahar. An tara mutane wanda suke ganin cewa suna da mulki, sun taru, Allah ya ce limanil mulkul yawm, to ya suna mulkin na waye? Na Allah ne, subhanahu lillahi alwahid alqahar. Babu wani mai mulki sai Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mafi munin suna a wajen Allah subhanahu wataala shine mutum da ya sanya maka kanshi suna malikul muluk, wato shi sarkin sarakuna. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sanya ma kanshi ainihin wannan sunan. Saboda haka ya kamata yan uwa musulmi mu kula kan mutum yadda a sanya mishi sunan sarkin sarakuna. Sarki guda ɗaya shine Allah subhanahu wataala. Duk wanda suke sarauta suna ƙarƙashin mulkin Allah ne subhanahu wataala, suna ƙarƙashin wani yanki ne da Allah subhanahu wataala ya sanya a duniya suke kula da shi.
Ba su ne sarakunan ba, mulkin na hannun Allah ne subhanahu wataala. Shi ya mallaki wannan abubuwan gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala shi ke da ikon tasarrufi a ciki, shi ke da ikon juya su lokacin da ya ga dama subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, saboda mulkin mutane na duniya bai kai komai ba a cikin mulkin Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya san wayannan abubuwan, yan uwa musulmi, zai ƙara zai sa ya zama mutum ne mai tawalu. Zai dinga tawalu a gaban Allah subhanahu wataala, zai kaskantar da kanshi a wajen Allah subhanahu wataala domin Allah subhanahu wataala ya saukar mishi da ni'imominsa da rahamarsa subhanahu wataala. Saboda ba wanda ya sai maka wani abu sai Allah subhanahu wataala. Idan mutum musulmi ya san wannan ma'anan, zai kaskantar da kanshi ne a gaban Allah subhanahu wataala, kuma ba zai kaskantar da kanshi a gaban kowa ba sai a gaban Allah subhanahu wataala. Saboda duk girman mutum, duk girman mutum, duk mulkin mutum, hakika Allah subhanahu wataala shi ya mallake shi, shi ya halicce shi. Saka duk mulkin da kake ji da shi, kake takama da shi, cikin mulkin Allah ne subhanahu wataala. Kai baka da wani mulki, baka mallaki komai ba, suna ne kawai aka zo, kai hoto ne kawai aka sanya kai sarkin sarakuna, kai ba sarki bane. Wato sarki shine Allah subhanahu wataala, shi ya mallaki dukkan komai. Yan uwa musulmi, idan muka san sunan Allah subhanahu wataala almaliku ko kuma almaliku ko kuma almaliku, yan uwa musulmi, dole mu roki Allah subhanahu wataala da wannan sunan. Ya zo mu roki Allah subhanahu wataala da sunan shi almaliku. Ya zo a cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya bayyana a cikin addu'an shi daban-daban, ya sanya suna daga cikin sunayen Allah almaliku. Wato ya zo a cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan sunan. So haka mutum musulmi ya kamata duk lokacin da ya ji sunan Allah subhanahu wataala, duk lokacin da ya fahimci ma'anan sunan Allah subhanahu wataala, ya yi ƙoƙarin yin aiki da sunan Allah da ma'anan sunan Allah subhanahu wataala. Kasan Allah subhanahu wataala shine ya mallaki komai. So haka wajibi dukkan abin da kake buƙata ka ɗaga hannunka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kada ka roƙi kowa sai Allah subhanahu wataala, kada ka nemi taimako a wajen kowa sai a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan shine amfanin da sunayen Allah subhanahu wataala za su ma mutum. Sunan Allah ya wa musulmi almaliku ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Misali a cikin suratul Fatiha muna karantawa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin, Allah subhanahu wataala shine ya mallaki ran sakamako gaba ɗaya. Allah ya mallaki komai, duniya da lahira, aljanna da wuta, duk na Allah ne subhanahu wataala, yan wa musulmi. Saka idan mutum ya san wannan, ya san komai na Allah ne subhanahu wataala, to hakika ya kamata ya bauta ma Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tsara. Allah subhanahu wataala shine ya mallaki komai. Dukkan wanda suka mallaki wani abu a duniya, suke kula da wasu abubuwa a duniya, hakika su sani ba cewa mulkin su nan wata rana zai kare. Mulkin Allah subhanahu wataala shine kawai zai dawwama, saboda Allah subhanahu wataala mulkin shine mulki. Duk mulkin da ba mulkin Allah subhanahu wataala ba, hakika ba mulkin komai bane, hakika ba komai bane. Tunda mutum bai mallaki komai ba, zaka mulki ba komai bane. Duk abin da kake gani a gaban ka ba naka bane, na Allah ne subhanahu wataala. Mi bayan cewa a cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan addu'a, ya ce duk wanda ya wannan addu'an ya karanta shi so 100 kullum, Allah subhanahu wataala zai daga darajar shi, zai yafe mishi zunuban shi, Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka shi a cikin aljannarsa subhanahu wataala. Kuma a ranan ba wanda zai yi wani aiki da ya kai aikinsa sai wanda ya irin wannan aikin. Saka yan musulmi, yasa ba za mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa ba? Me yasa ba za mu dinga neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala? Me yasa ba za mu san ma'anonin sunan Allah subhanahu wataala ba? Saboda mu san yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wataala, mu samu amfanin sunayen Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana a cikin wannan addu'an cewa shaidan ba zai kusanci bawan da ya karanta wannan addu'an ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yan uwa musulmi, mun gane anan cewa Allah subhanahu wataala shine ya mallaki komai, Allah subhanahu wataala shi ke da ikon dukkan komai. Saboda Allah subhanahu wataala muke roƙo ya bamu daga cikin falalansa, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya bamu daga cikin ni'imominsa. Walhamdulillahi rabbil alamin.
مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
Neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshin mu kamar haka.